Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. 'Yan bindiga sun sake kai hari a jihar Zamfara, inda suka kwashe ɗaliban kwalejin koyar da aikin gona 20 da ke ƙaramar hukumar Bakura. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun kai harin ne a ranar Lahadi ɗauke da muggan makamai, inda suka kwashe ɗaliban tare da wani malami da matarsa. Sakataren makarantar Aliyu Bakura ya tabbatar da afkuwar lamarin, wanda aka ce ya yi sanadiyar kashe masu gadi huɗu. Wannan ba shine karo na farko da 'yan bindiga ke kutsa kai suna sace ɗalibai a makarantu domin karɓar kuɗin fansa a jihar Zamfara da kuma jihohin da ke makwabtaka da ita ba. Ganin yadda aka samu matsalar a jihohin Katsina da Kaduna da Niger da kuma Kebbi. Yanzu haka ɗaliban makarantar Islamiyyar ta Gina da ke jihar Niger sun kwashe kwanaki 78 a hannun 'yan bindiga, a yayin da na kwalejin birnin Yawuri da ke jihar Kebbi suka kwashe kwanaki 61, sai kuma na kwalejin Bethel da ke Kaduna da suka kwashe kwanaki 43. Yanzu kuma sai jihar Plateau, inda gwamnan jihar Simon Bako Lalong ya kafa dokar hana fita ta sa'o'i 24 a karamar hukumar Jos ta Arewa domin shawo kan matsalolin tsaro da suka addabi yankin tun bayan kisan da aka yi wa wasu matafiya sama da 30 a ranar Asabar a unguwar Gada Biyu. Sanarwar da daraktan yada labaran gwamnan Dr. Makut Simon Macham ya sanya wa hannu ta ce daga ƙarfe 2 na yammacin ranar Lahadi 15 ga watan Agustan shekarar da muke ciki ta 2021 ba a buƙatar ganin jama'a a wajen gidajensu. Macham ya ce buƙatar haka ta biyo bayan irin zaman zulumin da aka shiga da kuma barazanar barkewar rikicin da zai kai ga rasa rayuka da dukiyoyin jama'a. Gwamna Lalong ya buƙaci jama'ar jihar da su mutunta dokar domin ci gaba da zama a gidajensu, da nufin baiwa jami'an tsaro damar gudanar da aikinsu na tabbatar da zaman lafiya a yankin. Sanarwar gwamnatin ta ce dokar hana fitar ta sa'o'i 24 da ta fara aiki daga ƙarfe 2 na yammacin ranar Lahadi za ta ci gaba da zama a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa har zuwa abin da hali ya yi. To har yanzu dai muna Jos ɗin, inda gwamnatin jihar ta Filato ta kafa dokar hana zirga-zirga daga ƙarfe 6 na yamma zuwa 6 na safe a yankunan ƙananan hukumomin Bassa da Jos ta Arewa da kuma Jos ta Kudu domin tabbatar da tsaron rayukan jama'a, biyo bayan kashe wasu matafiya da 'yan bindiga suka yi. A halin da ake cikin, rundunar 'yan sanda jihar Filato ta sanar da cafke wasu mutane 20 bisa zarginsu da hannu a farmakin na ranar Asabar, bayan da ta zargi matasan kabilar Irigwe da yi wa matafiyan kisan gilla a yankin Gada Biyu da ke hanyar Jos zuwa Zaria a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da ke jihar ta Filato. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da harin akan ayarin matafiya daga wani taron addini a Bauchi akan hanyar Jos, babban birnin jihar ta Filato. A cikin sanarwar da ya fitar a daren Asabar, kakakin shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya ce tuni shugaba Buhari ya ba da umarnin farauto waɗanda ke da hannu a ta'addancin domin gurfanar da su a gaban kuliya. Fadar shugaban ƙasa ta kuma yaba da ƙoƙarin da gwamnonin Filato, Bauchi da Ondo ke yi tare da haɗin gwiwar mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar da Sheikh Dahiru Usman Bauchi da kuma wasu fitattun shugabannin Kiristoci da Musulmai domin kwantar da hankulan jama'a akan wannan lamari. To dangane da wannan batu, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana matuƙar ɓacin ransa da kisan da aka yi wa wasu matafiya fiye da 20 a jihar Filato, kisan da ya bayyana shi da rashin imani. Sanarwar da tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya gabatar ta ce yana da matuƙar muhimmanci 'yan Najeriya su fahimci cewa suna buƙatar junansu domin samun ingantacciyar rayuwa, saboda haka babu dalilin ci gaba da nuna kyama a tsakaninsu. Atiku ya ce yanzu ne 'yan ƙasar ke buƙatar juna domin gina ƙasa mai inganci, saboda haka babu dalilin rusa harsashin ginin da tsaffin shugabannin ƙasar nan da magabata suka yi, inda yake cewa abin kunya ne su bari wani bambanci da ke tsakaninsu ya raba kawunansu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya kuma janyo hankalin shugabanni akan ɗaukar matakan tsaron da suka dace da za su kare jama'ar da ke zirga-zirga cikin aminci ba tare da wata fargaba ba. Atiku ya kuma buƙaci hukumomi da su sauke nauyin da ke wuyansu na kula da rayuka da dukiyoyin al'umma, a yayin da ya aiki da saƙon ta'aziyya ga 'yan uwan waɗanda suka rasa rayukansu. A nan ma tsohon sarkin Kano kuma khalifan ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya Muhammadu Sanusi na biyu ya yi kira ga gwamnatin tarayya da takwarata ta jihar Filato da kuma jami'an tsaro da su gaggauta yin bincike akan waɗanda suka kashe matafiya fiye da 20.
A ƙarshen makon da ya gabata ne wasu ɓata gari suka kashe matafiyan waɗanda 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne da ke kan hanyarsu ta komawa kudu maso yammacin Najeriya bayan halartar wani taron wa'azi a gidan fitaccen shehin Tijjaniyar nan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. A wata sanarwa da ya fitar, Muhammadu Sanusi na biyu ya ce gwamnati ta tsaya akan amanar da Allah ya bata na kare rayukan al'umma, sannan ta yi cikakken bayani ko kuma cikakken bincike akan waɗanda suka aikata wannan mummunan aiki a kuma yi musu hukuncin da ya dace. Khalifan Tijjaniya ya kuma yi kira ga 'yan ɗariƙar tasa da sauran jama'a da su yi haƙuri kar su ɗauki doka a hannunsu, a baiwa jami'an tsaro damar yin aiki yadda ya dace. Sa'annan ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga iyalan mamatan da kuma Shehu Dahiru Usman Bauchi. To shi ma Shehu Dahiru Usman Bauchin kuma babban shehin ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya ya ce ba su yadda wasu su ɗau doka a hannunsu ta hanyar ramuwar gayya bisa kisan gillar da mabiyansa wato da aka yi wa mabiyansa ba a Jos waɗanda suke komawa jihohinsu bayan ziyarar da suka kai masa a Bauchi. Shehu Dahiru Usman Bauchi, wanda ke magana a taron manema labarai a Abuja, ya buƙaci gwamnati da ta ba da diyyar rayukan da aka rasa. Malamin ya ce dukkanin haƙƙin kare rayukan jama'a na wuyan gwamnati, don haka ta tabbatar da hukunta masu hannu a tare da yi musu zikiri domin hakan ya zama darasi ga masu niyyar aikata irin haka a nan gaba. Shehu Dahiru Bauchi, wanda ya yi ta'aziyya ga iyalan almajiran nasa da suka rasa rayukansu, ya ba da ƙwarin gwiwa cewa irin haka ba za ta faru a nan gaba ba. Yanzu kuma sai Katsina, inda gwamnan jihar Aminu Bello Masari ya yi barazanar gurfanar da hukumar kwastam a gaban kotu bayan da wasu jami'anta suka kashe mutane 10 a garin Jibiya a ranar 9 ga watan Agustan da muke ciki. A cikin sanarwar da ya fitar ta hannun daraktansa na yada labarai Abdul Labaran Malumfashi, gwamnan ya yi Allah wadai da yawaitar kashe mazauna jihar da jami'an hukumar kwastam ke yi ta hanyar tuƙin ganganci, musamman a yankin Jibiya da ke kan iyaka, da sunan hana fasakwabrin shinkafar ƙasashen ƙetare. Masari ya yi gargaɗin cewar gwamnatinsa ba za ta sake yarda da irin wannan lamari ba. Haka zalika yana nazarin maka hukumar ta kwastam ɗin Najeriya a kotu domin hakan ya zama matakin hana sake faruwar ganganci da jami'an ta ke yi a jihar. To har yanzu muna jihar ta Katsina, inda wata ƙungiya mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama ta yi kira ga gwamnatin ta Katsina da ta dubi lamarin 'yan kasuwar da ibtila'in gobara ya afkawa a babbar kasuwar jihar. Wato ƙungiyar ta buƙaci ko dai gwamnati ta ƙyale 'yan kasuwa su sake gina shagunansu, ko kuma ta ba su shagunan da ke rufe a kasuwar, ko kuma ta maida su zuwa kasuwar Katsina Dubai da gwamnatin da ta gabata ta gina. Da yake jawabi a taron manema labarai a Katsina, wakilin ƙungiyar a Najeriya Comrade Salisu Musa ya ce binciken ƙungiyar ya nuna cewa kasuwar na rasa sama da naira miliyan 50 a kowace rana. Ya kara da cewa akalla mutane sama da 2,698 ne suka rasa abin yi a sakamakon wannan ibtila'i.
An samu ibtila'i na gobara ya jawo ƙone shaguna kusan 685 wanda suka ƙone gaba ɗaya. 608 wanda su ne shaguna sosai, 59 kuma attachment ne wanda su suka ƙone, wanda aka samu shago 21 wanda aka yi sata a cikin shaguna. So ganin wannan abu, International Human Rights Movement, wanda ƙungiya ce take ƙoƙarin kare haƙƙin ɗan adam, ta yi bincike da ta to a dalilin wannan abu, mai girma gwamna ya setting kwamiti na mutum 21 wanda za su ƙoƙari su binciko wani abu ne ya causing wannan gobara, wanda bincikensu ya tabbatar musu da cewa cunkoso yana daga cikin ɗaya da dalilan da ya causing wannan gobara. Kuma gwamnatin Masara ta yi iya abin da za ta iya ƙoƙarinta ta ga cewa ta taimaki mutanen da wannan gobara ta sama, kuma an taimaka musu. A wannan dalili ne saboda samun ƙorafe-ƙorafe, a ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta International Human Rights Movement ta samu ƙorafi wanda ta yi bincike kafin ta kirawo manema labarai, wanda aka samu cewa kusan kowace rana wannan kasuwa tana losing sama da naira miliyan 50 a dalilin rashin ba su dama su ci gaba da kasuwancinsu. To ita Dalilin wannan ya sa gwamnati ta ƙirƙiri sake gina wannan shaguna ta maida su zuwa benaye, waɗanda abin ya shafa ne kaɗai za a maida shagunan su benaye.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da tawagarsa da ta raka shi London sun keɓe kansa bayan da suka dawo a ranar Juma'a, a wani mataki na bin ka'idar da aka shimfiɗa ga waɗanda suka je ƙasashen ƙetare domin a kauce wa yiwuwar yaɗa cutar COVID-19. Buhari ya je birnin na London ne domin halartar taron kolin bunƙasa harkar ilimi a duniya. Bayan kammala taron, Shugaba Buhari, wanda ya tafi ƙasar Birtaniya a ranar 26 ga watan Yuli, ya kuma tsaya ya ga likitocinsa domin duba lafiyarsa. Kakakin Shugaba Buhari, Malam Garba Shehu, shine ya shaida wa gidan talabijin na Channels hakan a ranar Lahadi, inda ya ce shugaban da tawagarsa sun ɗauki matakin ne domin bin ka'idar da hukumar kare yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta shimfiɗa. Hukumar ta NCDC ta buƙaci duk wanda ya yi tafiya zuwa ƙasashen ƙetare da ya keɓe kansa na ɗan wani lokaci kafin ya fara guda cuɗanya da jama'a domin kaucewa yiwuwar yaɗa cutar ta COVID-19. To a nan kuma hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 541 ne suka kamu da cutar corona a faɗin tarayyar ƙasar nan a ranar Lahadi. Hukumar ta ce akasarin waɗanda suka kamu a jihar Legas suke, inda aka samu ƙarin mutum 242 ɗauke da cutar, a yayin da a jihar Akwa Ibom aka samu mutane 94 da gwajin da aka yi masu ya tabbatar cewa sun kamu da cutar. Ga kuma jerin jihohin da aka samu ɓullar cutar a ranar ta Lahadi, inda Lagos ke da mutum 242, Akwa Ibom da 94, Enugu na da mutum 48, Oyo ma da 48, sai Anambra mai mutane 34. Rivers na da 19, Ogun da 17, Ekiti da 15, birnin Abuja na da mutane 9, Kwara na da mutum 7, Abia da mutum 5, Delta da mutum guda, wato Delta na da mutane biyu, sai jihar Niger mai mutum guda. To nan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. To amma kafin sannan za ku ji cewa masana tattalin arziki na da tantama akan hasashen da babban bankin Najeriya CBN ya yi na samun raguwar hauhawar farashin kayayyaki a shekara mai zuwa. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. A nan kuma shirin namu zai dora, inda masana tattalin arziki a Najeriya suka yi gargaɗin cewa zai yi matuƙar wahala a iya cimma hasashen nan da babban bankin Najeriya CBN ya yi na cewa hauhawar farashin kaya da ake fama da ita a ƙasar nan za ta sauka. Shi dai bankin na CBN ya yi hasashen cewa nan da shekarar 2022 farashin kayan abinci zai sauka da kaso 10 cikin 100 saboda mawuyacin halin da tattalin arzikin ƙasar nan ke ciki da kuma rashin bin matakan da suka kamata. Kasimu Garba Kurfi, wani masanin tattalin arziki ne da ke birnin Lagos, yana cikin masu irin wannan ra'ayi, kuma ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa matsawar mahukunta ba su tashi tsaye wajen ɗaukar matakin da ya kamata ba, lamarin zai iya ci gaba da dagulewa a maimakon ya gyaru. Ya kara da cewa abin da gwamnati ya kamata ta yi shine ta faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗenta domin ta iya aiwatar da manufofinta na yau da kullum, sa'an nan a samar da zaman lafiya, domin idan akwai shi to mutane za su iya fita su nemi na kansu. To nan kuma makonni 2 kenan da aka gano tare da fara haƙo zinariya a wani gari mai suna Kwandago da ke kan iyakan da ke yankin Ɗan Isa a jihar Maraɗin Jamhuriyar Nijar.
Bayanai sun ce yanzu haka mutane sama da 5,000 ne daga sassan ƙasar Nijar da Najeriya har ma da Burkina Faso ke aikin haƙar zinaren. Kusan a kowace safiya ana samun ɗimbin mutane da ke zuwa ƙauyen bayan da aka gano zinare a yankin. To sai dai duba da yadda ake samun kwararar jama'a, hakan ta sa gwamnan jihar Maradi Zakari Umaru tare da rakiyar manyan jami'an gwamnatinsa suka ziyarci mahaƙar, inda ya kuma yi amfani da damar domin gargaɗin jama'a akan kiyaye ƙa'ida. Daga ƙetare kuma, ɗan takarar adawa a zaɓen shugabancin ƙasar Zambia Hakainde Hichilema ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar da aka gudanar a ranar Alhamis da ta gabata, kamar dai yadda alƙaluman hukumar zaɓen ƙasar suka nuna. Sakamakon mazaɓu 155 daga cikin 156 da hukumar zaɓen ta fitar na nuni da cewa Hichilema ya samu ƙuri'u sama da miliyan 2,810,000 da ƙuri'u 757, a yayin da shugaba mai ci Edgar Lungu ya samu ƙuri'u miliyan 1,814,201 a wannan zaɓe. Duba da wannan alƙaluma ne shugaban hukumar zaɓen ƙasar Esu Chulo ya tabbatar da Hichilema a matsayin zababben shugaban ƙasar ta Zambia. Ɗan shekaru 59 a duniya. Hichilema, wanda shahararren ɗan kasuwa ne, ya yi nasarar doke shugaban da ke kan kujerar, wato da ke kan karagar mulkin ƙasar ne bayan da ya tsaya takarar har sau shida, kuma uku daga cikinsu yana karawa da shugaba Lungu. A zaɓen da aka gudanar shekarar 2016, duka-duka an samu ratar ƙuri'u 100,000 ne a tsakanin mutanen biyu, saɓanin wannan karo da aka samu tazarar ƙuri'u kusan miliyan 1. Rahotanni daga Afghanistan na cewa an samu asarar rayuka sakamakon turmutsutsun da mutane ke yi a filin jirgin saman Kabul. Wasu ganau sun shaida cewa akalla fararen hula biyu ne suka mutu a yayin da ɗaruruwan mutane da ke ƙoƙarin barin Afghanistan suke yi wa filin saukar jiragen sama tsinke. Dakarun Amurka waɗanda suka ƙwace iko da filin jirgin a yayin da ake ci gaba da kwashe mutane daga birnin sun yi ta harbe-harbe a sama domin tarwatsa cincirindon mutane da safiyar Litinin ɗin nan. Sai dai kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito cewa mutum biyar ne suka mutu, amma babu tabbas ko harbin bindiga ne ya kashe su ko kuma turmutsutsu. A yanzu haka, duk da yarjejeniyar da aka yi na gyara dangantakar diflomasiya, sai da ƙyar da gumin goshi Amurkawa ke iya samun tserewa. An umarci jami'an ofishin jakadancin Amurka da su lalata dukkanin wasu bayanan sirri, sa'an nan jiragen helikwafta sun yi ta shawagi domin kai ma'aikata filin saukar jiragen saman. Ambasadan Amurka ya tafi, sa'an nan an yi ƙasa-ƙasa da tutar, wato da tutar Amurka. Ba wanda ya rage sai sakataren harkokin wajen na Amurka Anthony Blinken, wanda ke ƙoƙarin nuna jarumtaka. Daga fagen wasanni kuma, Barcelona ta yi nasarar doke Real Sociedad da ci 4-2 a wasan makon farko na kakar shekarar 2001 zuwa ta 2002 da suka buga a Camp Nou a ranar Lahadi. Wasan La Liga da Barcelona ta buga a karon farko ba tare da Lionel Messi ba a matakin dan wasanta wanda ya koma Paris Saint-Germain da taka leda. Gerard Pique shi ne ya fara ciwa Barca ƙwallo a minti na 19 da fara ta maula, sa'an nan Martin Braithwaite ya ƙara ta biyu mintuna 2 a tsakani, ya ci ta uku ta biyu da ya zira a raga. Da wannan bajintar Braithwaite ya zama ɗan ƙwallon Denmark da ya ci ƙwallaye biyu a gasar ta La Liga. Saura mintuna 8 a tashi wasa, Sociedad ta zira ƙwallo ta hannun Julen Lobete Chufegos, sa'an nan mintuna 3 a tsakanin Mikel Oyarzabal ya ƙara zira guda ɗaya. Barcelona ta ƙara sa ƙwazo ta ci ƙwallo ta huɗu ta hannun Sergi Roberto dab da za a tashi daga wasan. Nan kuma ɗan wasan Faransa Kylian Mbappe mai shekaru 22 ya yi watsi da ƙarin shekaru 6 a kwantiraginsa da Paris Saint-Germain ta yi masa, wanda zai ƙare a bazara mai zuwa, kuma shi kawai yana son tafiya Real Madrid a bazaran nan, a cewar jaridar Marca ta ƙasar Sipaniya. Mbappe ya ƙi zuwa ya haɗu da sauran 'yan wasan ƙungiyarsa a wurin liyafar tuna ranar haihuwar Ander Herrera a ranar, kuma a ranar Litinin ɗin nan zai gana da shugaban PSG Nasser Al-Khelaifi, a cewar jaridar Mundo Deportivo. Dan bayan Sipaniya Pau Torres mai shekaru 24 ya ƙi yarda da tayin komawa Tottenham Hotspur saboda ƙungiyar ta arewacin London ba za ta je gasar zakarin nahiyar Turai ba a kakan nan, amma kuma ƙungiyar garinsa Villarreal za ta iya zuwa gasar, a cewar jaridar Marca. Dan wasan gaba na gefe na Lyon Maxwell Cornet, ɗan ƙasar Ivory Coast mai shekaru 24, na dab da kammala yarjejeniyar tafiya Burnley, kuma tayin da aka yi masa na fam miliyan 12 da sauran tsarabe-tsarabe shine mafi girma daga Hertha Berlin, a cewar jaridar The Sun. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.